Labarin rayuwar Ramadan mai taken "Na shiga soyayya", kashi na 20. Zainab za ta danna voice ta ce, "A gaskiya na yi matuƙar farin cikin kasancewa tare da kai, ina ma koyaushe na ci gaba da kallon kyawun fuskarka da murmushinka, ƙamshin turarenka shiga rai yake, jin daɗin muryanka fiye yake da na sarewa. Zan so na ci gaba da jin ka a kusa da ni a kowane lokaci." Za ta tura masa magana. Za a kira shi a waya kafin ya kunna voice ɗin ya saurara maganan kiran kasuwanci ne da mai gidansa zai yi masa. Kabir ya ce, "Gaskiya ba don kiran oga ba ne sai na ji voice nata. Bari dai mu gama sai na ji voice nata. Bari dai mu gama." Zai ɗaga wayan, ita kuwa tana jiran amsan shi. Shiru. Za ta ƙara danna masa voice. "Allah ya sa dai ba laifi ne ba don na yabi kyakkyawa wanda ya kai a yabe shi. Ina ma, ina ma, bari dai na yi shiru." Za ta ga ko buɗewa saƙon ma bai ba. Ba ta san waya yake ba. Za ta ɓata rai. Khadija ce za ta fito daga wanka. Zainab: "A kin fito?" Khadija: "Eh, bari na shirya za ki raka ni, bari na shirya za ki raka ni sayan kati. Na saya ta account na yaƙi." Zainab ta ce, "To ki shirya." Kafin Khadija ta shirya, za ta yi maza ta goge hiran nasu ta ba ta wayan. Khadija za ta ce, "Ya dai kafin na shiga wanka na ganki kina murmushi, yanzu kuma ranki ya ɓaci?" Zainab za ta ce, "Babu komai, me kika gani?" Khadija za ta yi murmushi, "Na fa san ki, na fa san halinki tun a school, saboda babu abin da za ki ɓoye min ba zan gane ba. Me ya ɓata miki rai?" Zainab ta ce, "Gaskiya akwai, akwai." Khadija za ta ce, "Mene?" Zainab za ta faɗa a ranta, "Na fa san Khadija tana son Kabir don a gabana ta faɗa wa Aisha tana son sa. Idan na yi kuskure Khadija ta san akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu da Kabir, akwai matsala fa. Kai, amma fa na yi babban kuskure da na bari muka zo da Kabir har gidan su Khadija. Na yi sa'a, Allah ya sa dai ba ta gan shi ba." Khadija ta ce, "Ya na ji kin shiru? Ina jin ki." Zainab ta ce, "Ah, oh, wani ne ya ɓata min rai." Khadija ta ce, "Wani kuma? Ke yanda kike ɗin nan da kyawunki har akwai wani saurayin da zai ɓata miki rai?" Zainab ta ce, "Ke dai bari, akwai kamar na shiga soyayyarsa, amma bari ke dai." Khadija ta ce, "Wane ne?" Zainab ta ce, "Ba ki san shi ba, a Facebook muka haɗu. Zan miki hiran shi amma ba yau ba." Khadija ta ce, "To shikenan, ni ma akwai labari a bakina, sai ranar da kika bani labarin naki ni ma zan baki labarin nawa." Zainab ta ce, "Ke ba? Mu je. Ni kam na san yanzu ma Momi tana kiran wayana, gashi a rufe. Mu je na buɗe wayan, akwai wani call da nake so na yi ma mai muhimmanci." Khadija ta ce, "To mu je man." Za su tashi su je su samu maman Khadija a falo. Khadija ta ce, "Momi, bari mu je na saya na raka ta, na raka ta." Maman ta ce, "Sai kun dawo." Zainab za ta kunna wayan, ita ma Khadija za ta saka numban Kabir a wayanta. Ta hau WhatsApp, za ta samu ya mata voice suna tare da Khadija suna tafiya a tare. Shi kuwa Kabir zai kira Zainab a waya kuma suna tare. Ya ma ɗaya voice ta WhatsApp yana kiran ɗayan a waya. To fa akwai matsala fa, shin ya za ta kaya? Zainab za ta ɗauki wayan shi ne? Shin kuma Khadija za ta buɗe voice ɗin ta ji ne? To fa, domin sanin yadda za ta kaya, marubucin labarin.